Kiki dawo, dawo, dawo.
Sama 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 da nisa, sama da nisa.
Iye, sama da nisa, sama da nisa.
Abin da ya daɗe a raina, Allah cika min burina. Abin gani abin hangowa, sama sama dai lulawa. Na gani ina so na ga gura bana cikan burina.
Abin gani abin hangowa, gashi na gani na sama, abin da ya yo min nisa yanzu gashi na zo guna.
Abin gani abin
Ina kike ne ina magana ba kya magana?
Ina can ne tare da burina, wanda ba na riskansa sai a tunani ko a mafarki.
Amma dai ba ki da hankali. Kullum akan abu ɗayan nan sai na miki magana ki daina wannan abubuwa, ba za ki daina ba.
Wannan wani irin maganan banza kike shirga ne? Burin nawa kike kira shirme? Gaskiya ki daina. Baya min daɗi a rayuwa.
Ki haƙuri, ba zan daina gaya miki abin da ya dace ba. Saboda kawai matar gwamna ta kawo mana ziyara, shi kenan ki ɗauki buri ki sa a ranki cewa ke za ki zama matar gwamna. Wannan burin ya miki girma a matsayinki na marainiya a cikin gidan marayu.
Naji. Ai dai a kaina na ɗaura ba a kanki ba, kuma ni ta shafa baki ba.
Duk abin da ya shafe ki, ya shafe ni, Safiya. Saboda wannan katangan da ya kewaye mu, ya ce ni da ke duk ɗaya ne. Ko da ba mu haɗa jini da ke ba, ƙaddara ta ce ni da ke dangi ne.
Idan har kina jin cewa ni danginki ne, in ba za ki ƙara min ƙarfin gwiwa akan burina ba, to kar ki sanyaya min gwiwa. Dan ni a wurina burina abu ne mai sauƙi. Don abin da nake buƙata kawai in zama matar gwamna.
Shikenan, an ce ba a riƙe ma yaro galma. Allah ba da sa'a.
Amin.
Safiya, lafiya kalau, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Kuma da sannu ko?
Eh?
Mu wuce wallahi.
Eh, ina kallon yarinyar nan ne, ya kamata a ce ta bar gidan nan. Ko kuwa?
Gaskiya kam.
Yar uwa, takardata ta fito. Takardata ta fito.
Allah da gaske?
Wallahi, mu 17 ne za mu fita.
Da ni? Amma baki ga sunana a ciki ba?
Wallahi duk na dudduba ba sunan ki a ciki.
Ban taɓa tsammanin wannan shekarar za ta zagayo ba tare da ni za a fita.
Wallahi ni ma ban so hakan ba, na fi son a ce idan muka fita mu shiga gida ɗaya da ke wallahi. Amma kin ga Allah bai ba, amma ki haƙuri kin ji ko ke ma za ki fita kwanan nan.
Shikenan, na gode.
Ba komai, ki haƙuri, ke ma lokaci zai zo da za ki fita kin ji?
Ba komai.
Na lura tun da kika ji zan fita, duk hankalinki ya tashi. Na miki alƙawarin duk inda na tafi zan riƙa kawo miki ziyara wani lokaci.
Ni ba shi ba ne damuwa na. Na san duk inda kika tafi kamar muna tare ne. Babban abin da yake damuna, burina ba zai taɓa cika ba, Hadiza, matuƙar ina cikin gidan nan a kulle.
Za ki bar gidan nan dole, ko ta halin ƙaƙa, ko ba daɗe ko ba jima. Haka kuma gurinki zai cika, ko ta halin ƙaƙa ne zai cika. Idan kuma ba zai cika ba?
Ki daina raba ɗayan biyu. In Allah ya yarda burina ya cika.
Na san yau ranar farin ciki ce a gare ku. To ina horon ku da ku zama masu mutane na gari masu biyayya ga mutanen da aka haɗa ku da su. Kuma ku sani ba ku da wata alaƙa ta jini tsakaninku da su. Idan kuka aikata munanan halaye a gare su, to daga ƙarshe za su dawo mana da ku. Idan kuma sun dawo mana da ku, haka za ku ta zama a nan, ba za mu ba waɗansu ku ba. Saboda haka ku aikata halaye na gari a gare su. Mu kuma mun daga nan za mu riƙa muku fatan alheri, Allah ya daidaita tsakaninku, su kuma Allah ya sa su ci gaba da riƙe ku fi sabilillahi, wataƙila su riƙe ku su kuma taimaka muku wajen ci gaba da karatunku. Allah Ubangiji ya daidaita tsakaninku. Saboda haka daga ƙarshe kowace ta wurin wacce aka haɗa ta da su. Allah ya ba da sa'a. Na ba ku lafiya.
Hajiya, wani unguwa za mu tafi ne?
Ai ba wata unguwa ba ce, Jos ne za mu je.
Jos?
Eh. Ko ba za ki je ba ne?
A Hajiya, zan je mana. Ai ina jin dukkan su na fi su samun uwa ta gari.
Kwarai, insha Allah.
Amma zan je in sanar da ƙawata kafin.
To maza i sauri. I sauri ki je ki dawo. Ina jiran ki.
Ke zan je na duba.
Ina nan ina kallon duk abin da kuke yi.
Me yasa kike kuka? Za ki sa na kasa gaya miki abin da na zo na gaya miki.
Ba kuka nake yi ba. Faɗa min, ina sauraron ki.
Matar da aka haɗa ni da ita, Jos za ta tafi da ni. So ban san yadda za ta kasance ba. Zan aiko miki da wasiƙa, zan gaya miki inda nake. Ko Allah zai kai ki can ke ma.
Shikenan. Na gode.
Ki daina kuka, kin ji?
Na gode, ina miki fatan alkhairi. Hadiza,
Safiya.
Me burinki a rayuwa?
Ni ina da wani buri ne a yanzu. A cikin wannan halin da nake ciki har ina da wani buri?
To dan kina cikin wannan halin sai ya zamana baki da buri? Ai tunda dai kina rayuwa dole ya zamana akwai burin abin da yake so ki zama.
Ai ni in son samu ne yanzu. Buri na in ga na zama likita.
Kina da cikakkiyar damar da zaki zama likita. Tunda dai kin yi karatunki a nan gidan kuma zaki ci gaba a duk gidan da aka miƙa ki. So don haka ki sa wa zuciyarki kawai kin zama likita.
Allah ya sa.
Ni ko dai da akwai wani labari da nake so in baki. Saboda na ga shakuwar mu ta yi shakuwa kuma na ga alamar kina da sirri a rayuwanki.
To idan dai so kike kar kowa ya ji, babu wanda zan faɗawa.
Safiya, abin da isa na kirawo ki, lokaci yayi da ya kamata a ce kin bar gidan nan. A ki sani duk yarinyar da ta balaga a gidan nan muna ba da ita ne ga waɗanda suka buƙaci hakan. Wala Allah su aurar da su, wala Allah su sa su ci gaba da karatu. To na kira ki ne don na tabbatar da kin balaga. Kin ga in ya so sai in sa hannu in sa a ba da ke ga wani attajiri da yake da buƙata.
Na gode ranka shi daɗe.
Safiya, cire rigarki. Na ce ki cire rigarki.
Ranka shi daɗe, ba komai a jikina.
Ah, to dama ta yaya za a yi mu gane? Ai sai kin cire din za mu gane haka. Duk sauran ƴan uwanki ma da haka muka tantance su. Ah, to shikenan shikenan. Idan har ba za ki iya abin da na umarce ki ba, to ki je ki ci gaba da harkokinki.
Ina so in bari ranka shi daɗe. Illa dai ba zan iya cire kayana a gabanka ba. Don Allah inda hali, ka nemi wata macen ta zo ta tantance ni.
A? Kai ki ji yarinya da raina hankali, kin fi sauran matan ne? Duk wacce kike ta bar gidan nan ta wannan hanyar ne.
Na sani ba inda za ni in ba da sa hannunsa ba. Shi yasa kawai na ɗauka ba ni da zaɓi, shi yasa kawai na bi umarninsa. Shi yasa na cire komai da ke jikina.
Allah Safiya.
Wallahi nake gaya miki. Kawai sai na ga ya zauna a gabana ya ƙura min ido. Ba ankara ba, sai na ga ya kama bishiya yana ƙoƙarin ya hau. Sai na yi ƙoƙarin in jijjiga reshen domin ya faɗo, amma sai na ga ya ƙara maƙalƙalewa. Sai na ga ba ni da zaɓi illa kawai in yi ihu. Na buɗe baki zan yi ihu, sai na ji ana bubbuga ƙofa. Ashe masinjan da ya aika ni ya dawo ba a kan lokacin da ya zato ba. Sai ya umarce ni da in saka kayana. Ban taɓa irin saurin da na yi ba a wannan lokacin. Sai ya umarce ni da in je in buɗe ƙofa. Shi kuma sai ya sauri ya ɗauki sallaya ya shimfiɗa ya tsaya a kai harɗa hannayensa. Ni kuma sai na je na buɗe ƙofa, masinjan ya shigo, ni kuma na tafi.
Jin ki, Safiya.
Tun daga nan ban ƙara yadda mun haɗa ido da shi ba. Ya aiko har sau biyu a kira ni, amma na ƙi zuwa. Idan na ji labarin yana gabas, ni kuma sai in yi yamma. Wannan shine abin da yasa nake tunani, anya kuwa zai bar ni in fita daga gidan nan?
Zai iya bari ki fita mana. Ai kin yi girman da ya kamata a ce an bari kin fita. Ci gaba da barin ki kuwa zai iya jefa alamar tambaya.
Ni dai a wannan lokacin, ko ya banni ko bai banni ba, gaskiya fita zan yi, ko da ko ta kama in gudu ne.
Kuna ya galagalan ne har yanzu? Safiya. Safiya.
Na'am.
Ke dai ki gode Allah.
Me ya faru?
Sunanki ya fito a masu tago.
Dan girman Allah.
Wallahi. Ki je wa shugaba yana neman ki.
Bari in je.
Ci gaba.
Kin san ina ya tura ni?
A'a.
Gidansa. A gidansa zan zauna.
Gidansa? A gaskiya kar ki je gidan shi. A nan ma yana kai miki farmaki, ballantana a ce rayuwarki ta koma gidan shi.
Zan je. Na tabbata idan na je yana da iyali, kuma a cikin iyalinsa zan zauna. Idan ko na je na tadda ba shi da iyali, to zan gudu. Na tabbata Allah zai haɗa ni da mutumin kirki.
Ai sai ma ki dawo nan.
Ba zan dawo nan gidan ba. Idan har na tashi fita daga gidan nan, fita zan yi irin wanda yaro yake daga cikin mahaifiyarsa.
Za ki samu duk abin da kike buƙata idan har kika kwantar da hankali. Na ɗauko ki ne don tabbatar miki ba ki da matsala.
Na gode. Kana da iyali?
Ina da iyali mana. Ai ba a ba marayu ga wanda bai da iyali. Amma me yasa kike min wannan tambayar?
Kawai. Jina nake kamar tsuntsayen da aka fitar da su daga keji.
Mataki kenan naki na farko na samun gata. Saura mataki biyu. Ya kika tsaya?
Ka ce min kana da iyali, kuma ni na ga ban gansu ba.
To zan miki ƙarya ne? Sun tafi unguwa, suna nan dawa.
Yaushe za su dawo?
Duk mutumin da ya tafi unguwa tun da lokaci ya ƙure masa yanzu, ai ina nan kan kansa ta dawo, hanyarsa ta dawowa ko?
Bai kamata in shiga ba. Gara in yi tafiyata. Amma ina za ni?
Shigo.
Bari in shiga. Muna shiga zan ce ya nuna min kicin. Ai a kowane kicin akwai wuƙa. Ina ne kicin?
Na?
Kicin.
Yunwa kike ji ne?
Eh.
Da abinki da ki bari in muka huta sai mu je mu samu restaurant ki ci abinci. Amma yanda kika gaji nan, za ki iya girki kuwa?
Guduwa zan yi, ba ni da zaɓi sai guduwa.
Yarinya, wani ne koroki?
Ji tsoron Allah.
Me ya faru kuma?
Na fahimci ƙudurinka tun a baya. Don ka taɓa kwatanta min haka. Allah. Kai haƙuri kaka keta min mutunci na.
Yarinya, wancan lokacin ma sharrin sheɗan ne. Kuma in Allah da haka ba za ta sake faruwa tsakanina da ke ba. Abin da ya sa na kawo ki gidan nan, so nake na aure ki. Shin ba kya son ki aure ne?
Ba zan taɓa auren ka ba, don ban ga yadda za a yi ka zama gwamna ba. Zan aure ka.
Yawwa. To ke fa. Saboda haka kar ki ƙara tsorata, ba zan sake yi miki wani abu ba. Ki kaya. Kaya. Mai kyau ma. Da akwai ɗaki in kika shiga daga hannunki na hagu sai ki haɗa ki shiga ciki. Haɗa haɗa hajiya su. Wannan ɗin ma tafi da su. Sai ki kai ɗaki.
Ka yi alƙawarin ba za ka cutar da ni ba.
Kuma alƙawarin ba zan fasa ba.
Kar ka taɓa ni. Idan ka taɓa ni zan yi ihu.
Da za ki shawara ta da karki ihu nan, domin ihun ba zai amfana miki da komai ba.
Ni amanar Allah ce a gare ka.
Ai na gaya miki zan aure ki.
Ranka daɗe.
Yes sir.
Ranka daɗe, da duka dukkan alamu gidan nan fa ba kowa.
Ai labai zaka wallahi da mutane a ciki, sai dai unguwa suka tafi.
To ba gashi ba.
Labai, ga motar babana nan ma ce ba ko.
Kai, idan yana ciki me yasa bai fito ya mana magana ba? Ya zaka rinka yi mana wasa da hankali ne?
Kanu ni ma dai ban ga alamar da mutane ba. Yanzu abin da za a yi, kofur. Mu koma office. Ya ma ya yi bayani su yadda kamata. Muje. Muje.
Daga na ce zan yi tafiya? Zan je in kwana? Shi ne ya ɗauko ki ya kawo ki cikin gidan nan? To yau Allah ya toni asirinku kuma sai kin ci ubanki a cikin gidan nan. Binta, riƙe min ita, kada ki sake ki bari ta fita. Shi kuma zan je in samu Alhaji. Yau duk bala'in da za mu yi a gidan nan wallahi sai dai mu yi a cikin gidan nan.
Kinga, wuce ki tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ina yarinyar nan take ta fita? Ta kashe mahaifin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, yawwa, me yake faruwa ne?
Baba na ta kashe. Kuma ta gudu daga gidan mu.
Tana ciki, tana ciki, tana ciki.
Tana nan, tana ciki. Yarinyar mu ne yanzu da muka biyo ta cikin nan gidan ta shiga.
Yawwa. Akwai yake faruwa?
Akwai yarinya da ta kisa.
Wata yarinya. Gidana kuma?
Tana ciki.
To ai ina ciki ban ji motsin komai ba sai buga ƙofar nan.
A duba ta. A duba ta.
To shikenan, ku kwantar da hankali. Yalla ku zo mu shiga.
Mu shiga, mu je.
Yalla ku zo mu shiga.
Tana ciki.
A duba sako sako fa.
Kyala ma'aikata kawai da Allah. Kai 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 kai.
Kaje ta haura ta nan.
Ai ko shakka ba na yi, saboda tsanin nan a nan yake a kwanci, amma ka gan shi nan yanzu an miƙar da shi.
Ai ta waɗa lambun nan ba.
To ai ko shakka ba na yi.
Ba mamaki. Ina tsammanin dama ta san wurin.
Shikenan. To yanzu me abin yi?
Abin za mu yanzu mu zagaya ta baya.
To mu je.
Ta haura ta baya.
Dan Allah ki yi haƙuri. Haba dan Allah, ki riƙa yin kuka. Eh, dan Allah ki yi haƙuri. Hawayen ki sai ya ƙare. Haba dan Allah, ko ba musulmi ba. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ina take?
Ta gudu.
Kamar ya ta gudu? Kuma ta ya aka ta gudu?
Wani gida ta shige, kuma muka bi ta ni da 'yan sanda. Ta haura ta katanga ta gudu ta cikin wani lambu.
Na musu da na gaya. Kake ban yarinyar nan ta gudu. Ki gaba ƙyale ta fita ta gudu.
Daman kina gidan nan? Me yasa kika shigo min gida? Kina so ni ma ki kashe ni ne ko kuma ki jaza min bala'i?
Ban taɓa kashe mutum a rayuwata ba. Shi ma ba da niyya na kashe shi ba. Wallahi ko kaɗan gare ban taɓa kashe ba.
To daga ina kike? Kuma me yasa da aka biyo kika shigo nan gida?
Naga sun biyo ni za su cin min ne. Shi ne na ga ƙofar ka buɗe. Shi ne na faɗo.
To ai da kin haura. To me yasa ki daɗa haurowa kika dawo?
Naga sun cin min ne. Shi ne na ga tsani sai na saka a wurin. Yanda idan suka zo za su aji. Na haura ne na dira.
Kenan tun ɗazu kina gidan nan a ɓoye? To fito waje. Fito. Ba je nan zama.
Me zai ɗauko? Karfa ya zo ya kama ni, ya kai ni gun 'yan sanda.
In kika gudu ba inda za ki. Ki dawo ki ci abinci.
Wallahi ba da niyya na kashe shi.
Ga abinci nan ki ci.
Ba na jin yunwa.
Ya za ki ce mun ba kya jin yunwa, ke da na same ki kina cin indomi ɗanya?
Yunwan ya tafi. Ba na da sha'awar cin abinci.
Ki sani ba cutar ki zan ba. Ki kwantar da hankalin ki ci abincin nan, ki faɗa min labarin ki na gaskiya. In na ga kina da gaskiya zan taimake ki. Ki ci abinci.
Na gama.
To ke ko me yasa kika kashe mutum ba tare da sanin ki ba?
Ya so ya min fyaɗe ne.
Fyaɗe?
Ƙwarai da gaske.
Kamar ya?
Ni dai a gidan marayu na tashi. Ba ni da kowa. Kuma shi ne shugaban gidan marayu. Ya taɓa kwatanta min haka. Amma Allah ya ƙwace. Yanzu kuma Sai an shirya nona daga hannun gwamnati. A zuwan zai maida ni gidansa in ci gaba da zama. Sai na bi shi. Muka kama hanya muka zo gidan shi. Ina zuwa sai na tambaye shi ina iyalansa. Sai ya ce min ai sun fita unguwa. Sai ya umarce ni da in bi shi mu shiga. Na bi shi muka shiga ɗaki. Daga nan sai ya nemi ya min fyaɗe. Sai Allah ya kai hannuna kan wani almakashi. Ni kuma sai na caka masa. Na caka masa ne ba da niyyar in kashe shi ba, don in kwaci rayuwa ta kai ya keta min mutunci na. Ka ji sanadiyyar mutuwar shi.
Gaskiya duk wanda ya ji wannan labarin naki sai ya tausaya miki, kuma ya cancanci haka da kika yi masa tunda bai da mutunci. Gobe zan baki kuɗi ki bar garin nan tunda an ga kin shigo gidana. Ki nesa da su sosai daga inda suke, tunda kin ga baki da kowa wanda zai tsaya miki. In mata kai da tsautsayi an kama ki, to ki faɗi sunana, in Allah yadda zan tsaya miki.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Yanzu ki shiga wannan ɗakin ki kwanta, da asuba zan tashi.
Ka gane ko? Ni a cikin al'amarin mace.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alhaji Hassan, lafiya?
Ba lafiya ba. Na ji daɗi da na same ka on duty. Yarinyar nan da ta shiga gidana, ashe tana ciki ba haura ce ba.
Dan Allah fa.
Wallahi kuwa ina ɗakina a kwance sai na ji motsi. To na fito ina dudduba ina dudduba sai na ganta a cikin kicin tana neman abin da za ta ci. Wato yunwa ce ta fito da ita daga inda take a ɓoye.
Yanzu haka tana gidan?
Tana gidan. Na yi mata dabara, na ce mata gobe zan ba ta kuɗi ta gudu.
Ka zauna a nan.
Ok sir.
Ma wuri gwamnati.
Ba ta nan?
Ba ta nan.
Duk yadda aka yi tana cikin gidan nan, domin a daren nan ba inda za ta je. Saboda haka kai ka shiga wancan ɗakin, kai ma ka shiga wancan, ni kuma zan tsaya a nan ba.
Baiwa Allah. Baiwa Allah, lafiya? Me ya faru? Me yake anan? Eh, me yake anan?
Ina buƙatar taimako ne.
Kina buƙatar taimako?
Eh.
To shikenan, tashi mu shiga ciki. Taso mu je ciki. Ban baiwa Allah, daga ina ki? Kuma me ya faru da ke?
Ke daga gidan marayu nake, kuma abubuwa da dama sun faru da ni.
Daga gidan marayu ki, kina nufin ke marainiya ce?
Ƙwarai, ni marainiya ce, kuma ba ni da kowa a rayuwata. Can na taso kuma can na sani.
To me ya raba ki da can?
An bada ni ne a hannun wani mutum kamar yadda ake idan marainiya ta girma, sai a miƙa ta ga hannun wanda ya dace don ya zame mata uba, ya aurar da ita fi sabilillahi. Ni wanda aka miƙa ni a hannunsa sai ya nemi ya min fyaɗe, shi ne na ɓalle na gudo daga gare shi.
To me yasa baki koma can ba?
Zaman gidan marayu kamar zaman gidan bursin ne. Marabarsa a nan shi ne ba ka da wani laifi a rubuce. Amma matuƙar kana cikin gidan burinka ba zai taɓa cika ba dai kana cikin katangan nan.
To amma ba kya tunanin ki faɗa cikin wani mugun hali?
Na tabbata Allah ba zai haɗa min dukkan musiba ba. Ga masifar rashin dangi, ga masifar faɗawa mugun hannu.
To yanzu wani taimako yake nema daga gare ni?
Wanda duk zan iya samu, tunda ka ji a halin da nake ciki, na tabbata zan iya samun taimako daga gare ka.
To shikenan. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Daga farko dai ni sunana Saifullahi, ina aiki a ma'aikatar ayyuka ne. Mahaifina ɗan siyasa ne, a yanzu kuma kwamishinan lafiya na wannan jihar. Mu mutanen Gezawa ne, a yanzu ma can gidan mu yake. Ina zuwa ina dawowa duk ƙarshen mako. Wannan gidan mahaifina ne ya bani shi kyauta don in zauna a ciki. Za ki zauna a nan zuwa gobe. Idan zan tafi Gezawa gobe, zan tafi da ke. Za ki zauna a gidan mu hankalin ki kwance, kuma insha Allah za ki samu dukkanin gata. Ba komai. Ga ɗaki can za ki iya zuwa ki kwanta. Dan na san bacci ba ya ishe ki ba. Ci kuma kin ga wancan ƙofar kicin za ki samu abincin ki a ciki ki ci. Kin ji ko? Je ki kwanta.
Me ya dawo da kai yanzu? Ka yi mantuwa ne?
Ba mantuwa ne ba. Ba mantuwa ne. Me yasa haki min ƙarya?
Ƙarya kuma.
Ashe mutum ce kashe kika gudo kika zo nan kina so ki jaza mun bala'i.
Wa ya gaya maka wannan magana?
A gidan rediyo na ji. An ce kuma 'yan sanda na neman ki. Duk wanda ya ganki ya je ya sanar da 'yan sanda.
Ma ai ba da niyya na kashe shi ba.
La ilaha Ashe dai ke ɗin ce. To akan me za ki kashe mutum sannan ki gudu ki ce ba da gangan ke kashe shi ba?
Ma ba da niyya na kashe shi ba. Ya nemi ya min fyaɗe ne, shine na caka masa wani almakashi na in ceci rayuwata. Shine hakan ya zama sanadiyyar ajalinsa.
To me yasa baki gaya min gaskiya ba tuntuni?
Na ji tsoro ne don kar ka kore.
Zauna. Ba kuka zaki ba. Ba kuka zaki ba, ki zauna. Ki zauna. Safiya, kin tabbata labarin nan da kika bani cikakken gaskiya kika faɗa mu?
Wallahi gaskiya na gaya maka. Babu yadda za in kashe mutumin da ya zo don ya taimake ni. Idan har na ji ba na jin zama da shi, sai in tattara ina ina in gudu. Ya neme ni ya rasa, amma ba wai in kashe shi ba.
In dai haka yake, to ba kya buƙatan gudu. Za ki kuɓuta a gaban shari'a. Abinda nake so da ke, ki ba labarin daga farko.
Abba, yanzu kai ka gamsu da tabbacin yarinyar ne?
Eh, na gamsu Umma, saboda na ji komai da komai.
Ka kuma yadda da cewa abin da ka yadda da shi gaskiya ne?
Eh, ƙwarai Umma. Na tabbata wannan yarinyar ba ta da wata illa.
To, Allah ya sa.
Amin. Umma, bari in shiga ciki wurin ta.
Kai, wani irin rashin hankali ne yake samun ka? Ya za a yi ka sani? Ya za a yi ka sani bacin ba a rubuta buku a fuska? Kai wani irin tunani gare ka?
Haka ne Abba. Na yi nazari tun kafin na kawo ta nan. Wallahi Abba, tana buƙatar taimako.
Idan tana buƙatar taimako sai ka ɗauki wasu 'yan kuɗi ka bata. Sai ta ƙarasa can matsalar ya shafe ta, kai babu ruwanka, ka tsallake. Haba.
Abba, ba ta da wani matsala ma insha Allah.
Oh, to. To. Ban gane ba ta da matsala, mata da ka gaya min cewa ta kashe mutum, ta kashe mutum. Ka ce ba ta da matsala, to kai me matsala a tunaninka kai a tunaninka me matsala?
Ba da gangan ta kashe shi ba. Ta kashe shi ne da wurin ta ƙwace kanta.
Kai ka tabbatar da hakan?
Lauyan da zai kare ta ya tabbatar da hakan, hakan ne ya sa zai ce zai kare ta ma kuma kusan kyauta.
To bari in gaya ma. Idan matsala ta zo ta gitta, billahi lazi idan ranka ya dubu, wallahi sai ya ɓaci.
Abba, insha Allah ma ba ta matsala. A'a. Lafiya na ga kin yi tagumi? Na faɗa mai ki ɗauka baki da wata matsala fa a rayuwarki.
Ba zan yi wa kaina ƙarya ba Saifullahi. Na sani akwai matsala. Hankalin iyayenka bai kwanta da zamana a nan gidan ba.
A da ba, amma yanzu na riga na fahimtar da iyayena komai, sun fahimce ni, sun yadda za ki zauna a nan gidan kamar gidanku.
Ina son ka ɗauke ni ka maida ni gidanka ko kuma ka kai ni can wani wuri daban. Ba zai yiwu ina zaune a nan gidan ana ɗari-ɗari da ni ba.
Ba wani wanda zai ɗari-ɗari da ke. Ya kamata a ce na faɗa miki magana akan gidanmu ki yadda da ni.
Ba na son in zame maka matsala. Ba na son sanadiyya na wani abu ya canza.
Babu wata matsala. Kin ji ko? Ki sake jikinki. Kin ji?
To shi.
Yawa, ko ke fa? Ki saki jikinki, ba wani abu. Kin ji ko?
My lord. Sunana Barista Abubakar Mudi, mai wakiltar gwamnati.
Umar Sunusi, lauya mai kariya, Your Worship.
Ya mai girma mai shari'a, akwai wani ɗan ƙasa na gari wanda ya kasance mai taimakon talakawa kuma yana riƙe da gidan marayu a wannan jiha tamu. Mai son jama'a, gwani wajen yi ƙasa hidima kafin wannan baiwar Allah ta ɗauki ransa. Ya ɗauke ta a matsayinta na mareniya, ya kai ta gidan shi da dan da iyalinsa. Bawan Allah nan zai sa ta makarantar gaba da sakandare kuma zai ɗauki nauyin ta fi sabilillahi. Gashi yana ƙudurin aurar da ita, ashe bai sani ba ya ɗauki za ta kashe shi. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama don mata wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
A Safiya, shekarunki nawa a duniya?
Shekaru na 18.
18. Amma kin san ciwon kin isa ɗauri?
Na sani.
Amma duk da haka shi ne ki kashe mutum?
Ba da niyya na kashe shi ba.
Ok, ba da ya kashe shi ba. Fishi ne ko?
Objection, ya mai shari'a. Ya kamata kotu ta gargaɗi mai tambaya da ya daina ɗora wacce nake karewa akan hanyar da yake so ta bi.
Ka kiyaye.
Na gode, mai gida mai shari'a. A Safiya, a matsayinki na mareniya, kin zo a ƙarƙashin Alhaji shekara da shekaru, yanzu za ki cewa mutum ne mai kirki?
Yana da kirki.
Yana da kirki. Kina jin yana tausayi?
Ba shi da tausayi.
Batulci kenan.
Objection, ya mai shari'a.
A kiyaye.
Na gode, mai girma mai shari'a. Safiya, ko ki san cewa Alhaji yana da iyali? Mata har da yara ƙanana?
Na sani.
Ayya, na ɗauka baki sani ba. Na yi mamaki yadda baki tausaya ma ƙananan yara ba, kika bai da su marayu. Ya mai girma mai shari'a, inda aka kowa yake rama alherin da aka yi masa, da an hori mutane da su daina yin alheri. Ya mai girma mai shari'a, na gode.
Ma iya ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, abokin aiki na ya bai wa kotu labari guntu, ya faɗi farkon labari, ya faɗi ƙarshe, amma bai gaya wa kotu tsakiyar labari ba. Gaskiya ne, ya mai girma mai shari'a. Alhaji Aliyu ya ɗauko Safiya daga gidan marayu, ya kai ta gidansa da niyyar ya taimaka mata. Daga ƙarshe ta kashe shi. Me isa ta kashe shi? Wannan shine tsakiyar labarin da lauyan da yake kare Alhaji Aliyu bai gaya ma wannan kotun ba, sai ya tsallake. Ta ya za a yi ya gaya wa wannan kotu cewar mutumin da yake karewa, wanda yake wakilta, ya yi niyyar yi wa Safiya fyaɗe ne?
Objection, my lord.
A kiyaye.
Na gode, ya mai girma mai shari'a. Safiya, wanne ya fi miki daɗi tsakanin zama gidan marayu da kuma zama a wani gidan daban matsayin hannun wani?
Duk wanda yake zaune a gidan marayu ba zai ce zaman gidan marayu ya fi mai daɗi ba. Zaman waje ya fi daɗi.
Kenan idan na fahimce ki, ke kanki kin fi son zama gidan Alhaji Aliyu fiye da zaman ki a gidan marayu.
Eh.
To ya aka yi wannan abin ya faru? Safiya, yaya kika ji bayan da ke ga Alhaji ya mutu?
Hankalina ya tashi matuƙa. Na yi da na sanin ban caka mishi abin nan ya mutu. Sai na yi tunanin da na babar shi ya keta min mutuncin da ya niyya.
Ki daina kuka, Safiya. Ki daina kuka. Hakika an sani dukkanin mace za ta iya yin komai don ta kare mutuncinta domin gudun kada a keta mata shi. Amma ki sani kina gaban wannan kotu mai adalci ne. Na tabbatar baki da fargabar komai in kina gaban wannan kotu. Ya mai girma mai shari'a, ka ji labarin Safiya. Mun ji labarin yadda Safiya ta kashe mutum ba tare da sarranta ba, sai dan ta kare mutuncinta da yake neman tarwatsewa. Ya mai girma mai shari'a, ta yaya za a yi mutum i kashe wani haka kawai babu wani dalili kamar yadda lauyan Alhaji Aliyu yake kirari? Wannan bai daidai da hankali ba. Haka kawai Safiya a ci ta kashe mutumin da ya ɗauko ta daga gidan marayu don ya ceci rayuwarta. Ya mai girma mai shari'a, idan ba ta son zama a gidan ne, da abin da ya fi mata sauƙi ya fi kuma daɗi shine kawai ta gudu daga gidan, amma ba ta kashe shi ba. Don haka ya mai girma mai shari'a, ina fatan wannan kotu mai adalci za ta bar wannan marainiya ta ci moriyar wannan adalci nata. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Bai daidai da hankali ba, domin akwai saɓon hankali nan gurin. Duk wanda yake da niyyar yin ma yarinya fyaɗe ko yin wata fyaɗe, a na tunanin ba zai ɗauki ta kai gidan shi ba. Kuma wannan bai daidai da halin Alhaji Aliyu ba. Wannan labari ne ƙirƙirarre da ake so a yaudar kotu da shi, domin ba halinsa ba ne. Kuma insha Allahu nan gaba kotu za ta gane gaskiya in har za ta bani dama mu Safiya tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Safiya, bai kamata ba bayan kin kashe wannan mutumin yanzu kin dawo kina shafa shokin fenti. Wannan ba adalci ba ne ba. Mutumin da ya nufi taimake ka ya kamata kuna mishi halarci.
Objection ya mai shari'a. Ina so kotu ta gargaɗi mai tambaya daidai na nuna Safiya a matsayin mai laifi tun kafin kotu ta yanke mata hukunci.
Ka kiyaye.
Na gode. Safiya, za ki iya baiwa kotu shaida cewa Alhaji Aliyu ya ƙoƙarin miki fyaɗe?
Eh, shaiduna guda biyu ne. Ɗaya shi ya fi kowanne gaskiya, ɗaya kuma shi ya fi kowanne ƙarya. Abin takaici kuma, gaba ɗayansu ba za su iya bayyana a nan ba, amma kuma su kaɗai ne suka san lokacin da abin ya faru.
Su waye wa'annan? Kuma me yasa ba zai yiwu su bayyana a nan gurin ba?
Allah ne da kuma Shaiɗan. Shaiɗan ne ya tunzura shi, Allah kuma ya kuɓutar da ni.
Haba Safiya, me yasa kike tunanin za ki wasa da kotu kuma ki tsira?
Objection ya mai shari'a. Ya kamata mai tambaya ya girmama amsar wadda ake tuhuma kuma ya da ƙaryata ta ba tare da hujja ba.
Ka kiyaye a karo na ƙarshe.
Na gode. Wata shaida ce da ke da za ki gabatarwa gaban kotu?
Shaida ta ban sani ba ko za ta iya amfani a nan wurin. Da yake abin ya shafe ta sosai. Hajiya Zuwaira ce, matan Alhaji.
Muna sane da kina cikin baƙin ciki da juyayi da kisan gilla wanda aka yi ma mijinki. Kuma kina fatan kotu ta bi miki hakinku. Ina tabbatar miki da cewa wannan kotu ba ta bi bayan azalimi ba. Kin gane ko?
Na gane.
Ina so ki ɗauka tamfar mijinki yana cikin kotun na tsaye yana kallon ki. Shi ma yana fatan wanda ta kashe shi bata ci bulus ba.
Objection ya mai shari'a. Mai tuhuma yana nuna cewa Zuwaira ta bi ta goyi bayan mijinta ba wai ta bayan gaskiya ba.
Ya mai girma mai shari'a, ina da yanci da zan kwantar ma wannan ke tambaya hankali don ta bani ansa a natse.
Ba ta wannan hanyar ba. Wannan kotu ba za ta zura ido Kai ta zubo maguɗi cikin wannan shari'an ba. Don haka dalilin ƙin jinka, wannan kotu ta hana maka ci gaba da yi ma wannan mata tambayoyi.
Na gode, mai girma mai shari'a. Na roƙon wannan kotu da ta amfani da ƙaunar take ma 'yan ƙasanta na gari da kuma ƙyamar take ma mutanen gari da masu cin amanan ƙasa, da ta yi ma Safiya horon da zai tsorata da duk wani mutum mai ƙudurin niyyar kashe mutum kowaye. Da wani nake so in dakata wannan kotu mai adalci, ya mai girma mai shari'a. Na gode.
Malama Zuwaira, Allah za ki duba, ba mijinki ba, ba kuma abin da ya faru ba. Menene gaskiyan abin da Safiya ta faɗa?
Na sani Allah yana kallo na kuma yana ji na. Ba zan iya faɗa ƙarya ba. Abin da Safiya ta faɗa gaskiya ne. Safiya ita ce mace ta huɗu da na tafiya. Na zo na iske ta, mijina ya kawo ta.
Saurari dukkan bayananku daga kowane ɓangare, kuma ta yi la'akari da ingantattun hujjoji, ta gano cewa kisan da Safiya ta yi, ta yi shi ne bisa tsautsayi a ƙoƙarinta na ta ƙwaci mutuncinta. Don haka wannan kotu ta wanke Safiya daga laifin kisan kai.
Rijiya da baya. Ba wanda ya taɓa tsammanin wannan magana za ta dawo haka.
Ai shari'a saɓanin hankali ce, Umma. In dai da gaskiya, to da akwai ƙwarin gwiwa.
Wannan haka yake. Allah dai ya kiyaye gaba.
Amin. Ba don Saifullahi ba, ai duk da hakan bai kasance ba.
A'a, ba daidan ni ba. Dama can Allah ya riga ya rubuta za ki kuɓuta.
Gaskiya ne, amma ai kai ya wakilta Sila, don haka dole in maka godiya.
Kuma wannan gaskiya ki ne fa, Safiya. A gaskiya in ba dan shi ɗin ba, duk wanda ya ji labari irin naki ba zai taɓa yadda ya zauna da ke ba.
Duk da shi ma akwai kyakkyawan fahimta daga gare ku, Hajiya. Don in ba ku gansu ba, duk yanda yake so in zauna da ba za ku bari ba. Don duk mai labari irin nawa ya kai ai kokwanton zama da ita. Don haka babu abin da zan ce muku sai dai godiya.
Wannan haka yake, ki gode wa Allah. Kuma kin zama 'yar gida. Duk abin da zaki yi a gidan nan kamar dama a cikin gidan nan aka haife ki. Kar ki ji komai, kar ki damu. Allah ya kiyaye gaba. Amin.
Ƙwarai kuwa, labarai har guda biyu, taɓa da saƙo guda ɗaya.
To ba ni in sha.
Labari na farko dai shine na gama komai nawa successful, na samar miki liga. Can za ki je ki ci gaba da karatunki.
Kai, na gode, na yi farin ciki. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma ina ƙara maka godiya akan fafutukan da kai da ni.
Amin, ba komai. Na biyu kuma shine gwamna mai tafiya ya tsayar da mahaifina ɗan takarar gwamnan jihar nan.
Wow! Kai, yau ban san inda zan sa raina don daɗi ba. Amma ina wa Allah godiya, Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da wannan abu.
To amin. Saura saƙo kuma ko?
Eh, gaya min, daɗi ya yi min yawa yau wallahi.
Saƙo ne daga zuciyata wanda tana so ta san yadda za ki san tana kamun sanki. So na haƙiƙa wanda aure ne sakamakonsa.
Ka mun halacci sosai Saifullahi, kuma na tabbata wannan saƙon da ka gaya min akwai amsar da kake tsammani daga gare ni. Amma ni ina da wani abu a raina, ina so kuma ka ɗan bani lokaci kafin in baka wannan amsar saƙon na zuciyarka. Ina fatan za ka yi min wannan jinkirin.
Ni dai babban burina na aure ki. Ni dai ki zan jira ki har lokacin da za ki magana. Na gode.
Wa alaikum salam.
Ina yini, Alhaji?
Lafiya.
Na gaji. Na zo ne in taya ka murna akan wannan gagarumin ci gaba da ka samu. Wannan abun farin ciki ne ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki da kuma ni da ka taimaka mawa har na zo gidanka na zauna.
To, Safiya, na gode. Allah saka da alheri. Sai dai ina neman addu'a ku. Ubangiji Allah ya tabbatar min da wannan abu.
Ai Allah ya riga ya biya maka bukatanka, Alhaji. Sai dai ka nemi wani abun a wurin Allah.
Kamar ta yaya fa, Safiya?
Ina da yaƙinin da ya sa na faɗi haka.
Kamar da me kika yi la'akari da shi?
Tun da daɗewa ina da burin in zama matar gwamna, kuma ina da yaƙinin Allah zai cika min burin nan a raina. Na tabbata zuwa na gidanka da kuma samun takararka ba dace ba ne. Allah ne ya tsara min haka don ya cika min burina a raina.
Safiya, kina nufin ki ce zan aure ki?
Insha Allahu, sai dai in kai ka ƙi aure na.
Haba Safiya. Wa zai kalli tsalaliyar mace irin ki ya ce ba zai aure ta ba? Allah dai ya cika mana burin.
Amin amin. Na gode, Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
To, godiyar ki, matar gwamna.
Sama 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 da nisa, sama da nisa.
Iye, sama da nisa, sama da nisa.
Abin da ya daɗe a raina, Allah cika min burina. Abin gani abin hangowa, sama sama dai lulawa. Na gani ina so na ƙagura bana cikan burina. Sama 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 da nisa, sama da nisa.
Iye, sama da nisa, sama da nisa.
Abin da ya daɗe a raina, Allah cika min burina. Abin gani abin hangowa, sama sama dai lulawa. Na gani ina so na ƙagura bana cikan burina. Sama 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 da nisa, sama da nisa.
Iye, sama da nisa, sama da nisa.
Abin da ya daɗe a raina, Allah cika min burina. Abin gani abin hangowa, sama sama dai lulawa. Na gani ina so na ƙagura bana cikan burina.
Yawwa, eh. A'a, ba mu riga mun kammala ba tukuna. Amma da zarar mun kammala, insha Allah za ki sani. Yawwa, yawwa. To, don Allah abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙari ki haɗa kan shugabannin matan nan na ƙananan hukumomi. Duk wannan faraka da ke tsakanin ku, don Allah don Annabi a dinke ta. Yawwa, ko da ma matsalar kuɗi ce, don Allah da kayan aiki, ki same ni a ofis.
A'a, da yamma. Eh, yau wato na gode. Na gode. A ina jiran ku, ba matsala. A yi ƙoƙari don Allah. Ke? Kin ajiye kayan abinci kin da kin zuwa kina saurara wayar da nake ko?
A tsaya ne in ji ko akwai wani abu.
Ni ba na buƙatar wani abu, amma ke zaman da kika yi ya nuna cewa kina buƙatar wani abu.
A'a, ba komai. Allah na gode maka da ka kawo burina kusa da ni. Allah ka tabbatar min da Alhaji ya ci wannan zaɓen. Allah ka tabbatar da aurena a tsakanina da shi. Sannan Allah ka sa Saifullahi da Hajiya su fahimta. Me yasa na kasa faɗa masa? Me yasa burina zai zo kusa da ni kuma in kasa yin komai a kai? Ya kamata in tashi in koma in je in faɗa masa. Ba zan bari har in tafi makaranta ban gaya masa ba.
Yayin. Yau, wayannan kaya ne ga su nan na kawo miki duka naki ne. Sai ki je ki zaɓi style ɗin da kike so a kai miki ɗinki. Kin ji? Gashi.
Na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Saifullahi. Ina ƙara godiya akan halin kulawa da kake nuna.
Kar ki damu, ba komai. Ni ma Allah ya kawo lokacin da ki ɗawainiya da ni ma. Bari in je in ci abinci kuma.
Wannan shine shirme mafi girma da zaki a rayuwarki. Tunda kika ɗauki dakan burinki har kika kusance shi, ya zama dole ki kaɗi da shi. Kin ɗauka dace ne ya kawo ki gidan ɗan takarar gwamna? Na tabbatar Allah yana so ya cika miki burinki ne. Don haka ina so ki fitar da tunanin Saifullahi daga ranki. Ki je ki samu wanda ya dace da ke. Ki sanar da shi cewa kina son shi. Wallahi ina tabbatar miki tsakaninki da zama matar gwamna kawai ki sanar da shi.
Amma Hauwa, kina ganin mahaifiyar Saifullahi za ta aminta?
Idan mahaifinsa ya amince, kowa ma kar ya amince, ke dai kanki kika sani.
Kai Hauwa, gaskiya ina jinjina abin nan.
Don Allah don Annabi ki daina jinjinawa. Ya kike nema ki mana bakin ciki ne? Bayan ni da kaina na ɗaura burukan rayuwata akan ofis ɗinki na zama matar gwamna. In kika barar da wannan al'amarin, wallahi kin cuce mu daga ni har ke.
Gaskiya ne, ban zo gidan nan don dace ba, amma ina son ki bani daga yau zuwa gobe. Zan kammala komai. Ni dai kawai abin da nake so da ke, ki taya ni addu'a.
Ai ta salle ku shi ci, ai ta sallama ku ji. An kuma gwamnati sun haka za ku dinga yi.
Wani ne ya gaya maka da mu za ku koma gwamnan house bayan kai ma ka san an koma sabon ma'aikata za su saki shi ma'aikata za su saki.
Mai wanki dai ba za a canza shi ba, ina nan.
Wani akwai Na gode.
Na gode.
Kayan wanki Alhaji ne?
Na da su yanzu manaja kawo su.
Ok, to ba mu haɗa masa.
Yawwa, eh. Ah, mu haɗu a can gaba ɗaya. A nan da minti 30 zan fito insha Allah.
Eh, yauwa, duk abubuwan da na ce yauwa, to sai a bar su din sai in na zo. To madalla, na gode, gani fitowa ne. Ki yake riƙe da kaya sai ka ce wata yadda ko don Allah aje su.
To da zan sa maka a ɗaki ne.
Ɗaki? Ɗaki na? To shikenan. Assalamu alaikum. Lafiya lau Alhaji Saminu, kuna lafiya? Ya zo ya same ka? A to zai zo ya same ka. Eh, duk yadda kuka yi don Allah sai mu zo na mu tattauna. A wasu tsare-tsare ya kawo ne, shi ne ce zo ya same ka, duk abin da kuka yi da yamma sai mu zo na mu tattauna ba? Yawwa, to shikenan, nagode. Yawwa. To shikenan, nagode. Ke? Lafiya na ganki haka? Kina da matsala ne?
Akwai wallahi.
To faɗi matsalar ki.
Ai ban san ta inda zan fara ba ne.
Wannan wace irin magana ce baki san ta inda zaki fara ba? Kuma na baki dama a gidan nan duk inda kika ga wani alfarma ki faɗa kawai a yi miki ta.
Ka bani dama in faɗi alfarma na?
Na baki dama.
Wallahi tun tasowa na, na taso da wani abu ne a raina. Na daɗe ina gaya wa Allah akan burin da nake so in zama. Yau sai gani a kusa da burin. Kai ne kawai a tsakani. Da ka amince, burin nawa zai cika.
Wannan wani irin buri ne?
Na daɗe ina da burin in zama matar gwamna. Da za ka amince ka aure ni.
Ke? Wace irin magana banza ce wannan?
Ba maganan banza ba ne Alhaji. Aurena da kai ya halasta. Wallahi na daɗe ina son ka. Da za ka amince ka aure ni.
Ke yi shiru da Allah. Ba ɗana ba ne kaki gidan nan. Kuma ina lura cewa yaron nan yana son ki kuma maganan aure? Ki zo ki ce ni kike so amma ba ki da hankali.
Sannu munafuka. Algunguma. Makira. Dama abin da yake zaune da ke kenan a cikin gidan nan? Mijina kike so? Wato na ɗauke ki kamar yadda na haifa a cikin ciki na? Shine yanzu kika zo kin ɗauka mijina mutumin banza ne irin ki? Shashashar banza, shashashar wofi? Allah wade da irin halinki, tsintacciyar mage. Allah wade da halinki. Butulun kawai.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi wannan burina ne tun ina kankanuwa.
Tashi ki fita. Ki tashi ki fita nan da awa ɗaya idan aka same ki a cikin gidan nan sai na sa yaran gidan nan sun miki wulakanci. Ki jin gaya miki. Kin fita ko kuwa an kin ɗauka mijina shashasha ne irin ki. Ta fita ki ƙarshe shashancin ki a can da kika saba.
Alhaji kana kallo baka taimaka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ke? Kin tafi ko kuwa? Haɗija.
A'a, maganin ku kenan. Ba yadda ban yi ba na son yarinya ta zauna a gidan nan. Kuka haɗa kai da ƙafa dan Allah da Annabi.
Ai ku ta yi wa kanta. Matsiyaciya. Ta je ta ƙarata.
Taɓa tsammanin haka daga gare ki ba. Dama wannan shine dalilin abin da yasa kika ki amincewa da ni.
Kai haƙuri. Wannan burina ne tun ina 'yar ƙanƙanuwa. Na aza mahaifinka ya nemi takara ne saboda burina ya cika. Na ƙi amincewa da soyayyarka ne saboda ban ga ta yadda za a yi ka zama gwamna ba. Amma wallahi ina son ka. Kuma ina so in nemi wani alfarma daga gare ka. Ina son ka taya ni ba Hajiya haƙuri. Ta bar ni in ci gaba da zama a nan gidan. Wallahi na janye akan burin nawa.
Kar ki sake gaya min kina so na. Kar ki sake gaya min. Sa'annan kuma idan kika sake kika wuce lokacin da Hajja ta ɗiban miki, to tare da ni za a miki koran kare a cikin gidan nan. Kin fita daga raina. Kin fita daga raina gaba ɗaya. Kin fita daga ran kowa. Saboda haka ki gaggauta haɗa kayan ki bar gidan nan, na faɗa miki. Na faɗa miki.
Ba kuka ba ne mafita. Share hawayenki. Ai ba shi kaɗai ba ne ɗan takara, kuma ba a ce lalle shine zai ci ba. Ina da hanyar wani ɗan takara. Zan kai ki wurin shi. Tunda Allah ya yi ki kyakkyawa, matuƙar dai za ki auri kowa, in dai ya kasance gwamna ne, to in Allah ya da wannan burin naki ba zai faɗi banza ba.
Dankali. Baiwar Allah, burin nan naki babba ne. Sai dai ba zan ce ba za ki cimma burinki ba, domin akwai yiwuwar haka. Dan Alhaji ya nuna min yana buƙatar ƙara aure. Domin ko matarsa ba ta iya karanta wasiƙa ko da Turanci. Kin ga kuwa ana son fiye da haka a gurin matar gwamna.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu don haka za ku bani lokaci. Zan shirya yadda za ku ga gwamna. Dan zan cusa mishi ra'ayinki. Idan har na goyi bayan haka, to zai amince ya aure ki.
To shikenan Alhaji. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu mu jira daga gare ka ke.
Yawwa, ku jira daga gare ni. Eh, yawwa ba da. Yawwa. Na ce ki zo ne don in miki albishir.
Kai nake saurare, ranka shi daɗe.
Yau za ki gana da gwamna.
Wayyo Allah na. Yau zan ga gwamna? Kai, amma na ji daɗi. Ban san yadda zan kwatanta maka daɗin da na ji ba, yallaɓai.
Biki mamaki ba ko?
Ya zan yi in yi mamaki bayan na san yadda kake da gwamna? Babu ko shamaki.
Wannan gaskiya ne. Wace irin godiya zan tsammani daga gare ki?
Wallahi ban san irin kalmomin da zan yi amfani da su wurin maka godiya ba.
Ba na son godiya da kalma. Na fi son godiya da ciki.
Ban fahimci me kake nufi ba, Alhaji.
Kamar ya biki gane ba? Kar ki zama ba gidajiya mana. Sai ka ce ba 'yar zamani ba?
Ni kan ba gidajiya ce, dan dai lalle ni ba 'yar zamani ba ce, dan gaskiya ban gane ba.
To abin da nake nufi, za ki sadaukar mun da kanki dare ɗaya. Ni kuma zan kai ki gaban gwamna. Don gwamna idan kika yi la'akari da yadda jama'a suke rububinsa.
Yanzu kan na gane abin da kake nufi, kuma gaskiya ba za ka samu haka daga gare ni ba. Amma na yi maka alkawari, in har wannan abin ya tabbata,
Wallahi ne maka alƙawarin zan baka kwangiloli daga ofis ɗina.
Ke da hanyar ganin gwamnan ma baki share ba. Kina magana wasu kwangiloli, ni da nake da gwamna a hannu? Ai abin da zan samu idan gwamna ya ci, ko ke da kike matarsa ba ki samu.
To yallaɓai, tunda haka ne ka taimaka min mana.
Safiya, ya kamata ki sani akwai mata da yawa da za su iya yin komai don su samu wannan matsayin da kike hari. Kar ki bari wannan damar ta subuce miki, domin ita kaɗai ce hanya ɗaya da za ki cimma burinki.
Gaskiya zan iya.
In ba za ki iya ba, sai in ce Allah ya kiyaye.
Ka bani mamaki. Dan ban taɓa zaton haka daga gare ka ba. Kuma kai ne zan ce ma Allah ya kiyaye, dan kai ne kake tafiya akan hanya mai hatsari. Ban taɓa tsammanin mutumin nan zai nemi wani abu daga gare ni ba. Wai me yasa mutane wasu ba su da tsoron Allah ne?
Wasu kuma suna da shirme ba? In ba shirme ba, me zai shiga tsakaninki da burinki?
Yanzu kina nufin sai in amince da wannan haramtacciyar buƙatar tasa?
To in baki amince ba, ya zaki? Dama kina nufin duk wannan ƙoƙarin da yake miki a banza ne? Ai ba aikin banza a Kano.
Gaskiya Hauwa, na yi mamaki da kike mun irin wannan huɗu ba. Ya za ki nuna mu in ba da jikina akan irin wannan aikin?
Ina ma ni ce, wallahi da ko shawara ba zan yi da ke ba. To akan wannan ɗan abun? Kawai ki je ki ce masa kin amince. Ya kamata ki bar burin ke cika. Idan kika shiga ofis ɗin, amfanin da zaki yi wa al'umma sai ya wanke duk wannan abin da kike tsoron aikatawa.
Yanzu kina nufin in tashi in koma kenan?
Tashi ki je.
Bari in je.
Me ya kawo ki nan? Me kuma kika zo nema a nan?
Na zo ne in baka haƙuri in kuma gaya maka wallahi ina son ka.
Kin makara, Safiya, wurin faɗa min wannan. To ina so ki sani, in dai har abin da ya kawo kenan kenan wurina, to ki sani ba shi da wani sauran tasiri a tattare da ni.
Yanzu kana nufin ka daina so na kenan?
Ina nufin mafarkin ki ba zai cika a tattare da ni ba. Saboda kin ga ke kin fi son gwamna, ni kuma ba gwamna ba ne.
Da ni ma haka na ɗauka, amma yanzu na fi son kaina fiye da burina. Saboda haka dole in haƙura da burina in fi son kaina. Wallahi ina son ka fiye da yadda ba ka zato.
Ba kya so na, Safiya. Inda kina so na, da ba ki banda har sati 2 in zauna ina jiran ki ba. Bayan sati biyun kuma sai ki je ki kama wata hanya daban.
Son ka da nike yi shi yasa har na kai sati 2 ina kokowa da zuciyana akan in bijirewa burina ko a'a. Da ba na son ka, tun a ranar farko zan faɗa maka.
Ai ke har yanzu baki bijire burin ki ba. Burin ki shi ya bijire miki. Saboda haka ni ba zan sakankance da ke ba, daga baya ki zo ki bullo min da wani abu daban kuma.
Wallahi ba zan bullo maka da komai ba sai alkhairi. Na riga na yi watsi da burina. Kai ne yanzu a gabana, sai dai in baka so na.
Ba zan ce ba na son ki ba, Safiya. Kuma ba zan ɓoye cewa ina tsoron ki ba.
Kada ka ji wani tsoro na. In har na ce ina son abu, to wallahi ina so. Da ba na son ka, da ba zan dawo gare ka ba.
To yanzu a wani hali burin ki yake idan har kika yadda kika aure ni?
Idan Allah yana nufin burin zai cika, to za ka zama gwamna wata rana. Idan kuma Allah yana nufin burin ba zai cika ba, to ba za ka zama ba.
Kin ga da ma wannan hayan kika bi tuntuni, da burin ki yafi miki ma.
To ai na bi. Ina so ka ƙara bani dama ta biyu.
Shikenan. Zan baki dama ta biyu.
Yanzu zan tafi Geza, bari in zo mu tafi.
Anya kana ganin su Hajiya za su ƙara amincewa da ni?
In dai har na faɗa musu su ƙara amincewa da ki, ni na san za su sake amincewa da ki. Bari in ɗauko kin mota.
Sama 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 da nisa, sama da nisa.
Iye, sama da nisa, sama da nisa.
Abin da ya daɗe a raina, Allah cika min burina. Abin gani abin hangowa, sama sama dai lulawa. Na gani ina so na kabura bana cikan burina.
Abin gani abin hangowa, gashi na gani na sama. Abin da ya yo min nisa yanzu gashi ya zo guna.
Abin gani abin hangowa, sama dai wa yaro nisa. Sai gani kuma sai dai kalla ko saboda hasken rana. Tafiya nake, sauri nake, dan cikar burina. Mafarkin da na yi zai zama gaske ko dare ko rana. Sannu sannu za na kai gaci a cikin ɗakina.
Iye, so nake kisha kurminki zaki zama mai ɗakina. Tunda zuciya na baki na faɗa cikin bakina. Roƙon ki nake dan